Mata'an hasanan ila ajalin musamma. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 24 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi yake daidai da 29 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratu Taha, muna kan aya ta 124, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. A gabanin mu shiga, akwai tambayoyi da muka saba ansawa. Wannan yana tambaya game da cewa shin ya dace mutum ya yi sallar nafila bayan sallar farilla raka'a ɗaya tak, wato ba raka'a biyu ba? To ban san me hana shi zai ba zai biyun ba, saboda tsabar kiwa ya yi raka'a ɗaya tak shikenan. Wutiri ne kawai ake raka'a ɗaya tak, amma sallar rana ba a kuma wutiri da rana. Saboda haka sallar ranar raka'a biyu ce, daga biyu sai huɗu, amma babu raka'a ɗaya tak. Saboda haka in yi raka'a ɗaya tak ba ta da wata ma'ana. Wutiri ita ka yadda sai take fara daga ɗaya. Wanda yake cewa menene hukuncin zoben azurfa da mutane suke sawa da sunan magani? Sau da yawa za ka ga su a hannun 'yan kasuwa ko kuma 'yan siyasa, idan ka tambaye su sai su ce zoben magani ne. Ina hukuncin sa a shari'a? Sai dai zoben tsafi, amma ba wani zoben magani. Zobe ba zai maka maganin komai ba. Abinda Allah bai baka ba, zobe ba zai baka shi ba. Abinda Allah ya hana maka, zobe ba zai iya baka ba. Abinda Ubangiji subhanahu wata'ala bai kare ka daga gare shi ba, zobe ba zai iya kare ka ba. Allah subhanahu wata'ala shine mai saukar da cuta, shine mai yaye ta, shine mai kawo jarraba, shi kuma ne mai yayewa. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Ubangiji ya shafe ka da alkhairi, babu mai iya ya shafe ka da wata cutuwa, babu mai iya yaye maka sai shi. In kuma ya nufe ka da alkhairi, to babu wanda zai iya hana wannan alkhairin. Don haka wani ya riƙi zobe a matsayin cewa zai taimaka masa, ya bashi ko ya hana shi ko ya kare shi, wannan kamar ya riƙi wani ne ba Allah ba, ya bashi wasu sifofi na Allah subhanahu wataala ko wasu ayyuka na Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan haramun ne, zai shiga cikin tsafi. Tsafi kuwa idan har ya danganta da irin wani aƙida, kafirci ne. Wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Haka sihiri kafirci ne. Haka baya halatta mutum ya riki wani abu daga cewa shine zai masa, zai bashi ko zai hana shi. Kuma duk mutumin da zai wannan, sai Allah ya ƙyale shi da wannan, ya ga cewa zai iya masa amfani. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allaqa shay'an wukila ilai, wanda duk ya rataye wani abu tare da shi, to sai a bar shi da wannan abu, ga cewa zai masa ko ba zai masa ba. Saboda haka wanda zai riƙi zobe da wannan manufar, zoben azurfa, to ba sani cewa shirka yake da Allah. In ya mutu yana wannan, ya mutu yana shirka. Wanda kuma duk ya mutu yana shirka, aljanna ta haramta daga gare shi.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk mutumin da ya mutu yana shirka ba zai samu gafarar Allah ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Haka wanda ya riki zoben azurfa da wannan niyya, to lalle lalle ya sauri ya cire wannan niyya daga zuciyarsa. Sa zoben azurfa, afwan, zoben azurfa ko? Zoben azurfa. Sa zoben azurfa sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi sa zoben azurfa, amma ba da niyyar cewa wannan zoben zai ba shi kariya ba ko zai sa shi zai samu masa abin da Allah bai masa ba. Nabi bai sa shi da wannan niyya ba. Ya riƙe shi khatam ne, kamar stamfi ne a jikinsa akwai la ilaha illallah. Shine idan aka rubuta takarda da sunansa, wato takarda kamar ce takarda ce official, za ta fita daga wajensa sallallahu alaihi wasallam, domin tabbatar da cewa daga wajensa ne, sai ya buga wannan zoban nashi a jiki, wato shine kamar stamfi. Saboda wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaba da yi da wannan. Bayan sa koma hannun Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Daga hannun Sayyidina Uthman ya fada rijiya. To mutum ya riƙe ya sa zobe a khatam a jikinsa na azurfa, babu wani abu a ciki, amma ya riƙe shi da wannan manufa, babu shakka wannan shirka ce da Allah. Ya halatta mutum ya shiga ɗakin matar da ba kwananta ba, matarsa wadda ba kwananta ba. Idan shiga kawai zai yi, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a kullun yakan zagaya ɗakunan matansa ya gaishe su, yakan je kowace ya zauna ma wani lokaci. Kamar da ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahash har abin da take bashi, har zuma take bashi ya sha. So babu komai, amma ba tare da ya kusanci matar a cikin wannan yanayi ba, ya ce in yi haka kuma ya shiga haƙƙin ita wacce take kwananta ne, ya yi zalunci. Ya halatta malami ya riƙa shigowa gida yana karantar da mata masu takaba a cikin gidan? Da ya kasance a mace mata ne da yawa, sannan kuma za su zauna, shi ba zai zauna a waje guda, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mata, lokaci ba yakan tafi da wani daga cikin sahabbansa, kamar lokacin da zai yi huɗu ba, mata suna gefe guda ba su ji abin da ya ce ba, ya tafi da Bilal. So haka babu laifi dan an yi wa mata karatu a wuri guda ba tare da cakuɗeɗeniya ba, kuma ba tare da a kaɗaita da mace ita kaɗai ba. Mace mijinta bai saka ta a makaranta ba, kuma bai nemo mata malami ba, kuma shi ma baya koya mata karatun addini, to shin ya halarta ta fita ta je ta nemi karatu ko da ba da izininsa ba? Babu shakka haƙƙin mace ne akan mijinta karantar da ita addini, wato ya koya mata addininta, abin da duk ya zama wajibi ta sani a addini dole ne ya sanar da ita idan ya sani, idan bai sani ba ya kai ta inda za a sanar da ita, ko ya kawo wanda zai sanar da ita. Idan duka haka bata samu ba, shi bai sanar da ita ba, bai sa ta a makaranta ta sani ba, bai samu mata wanda zai karantar da ita ba, to ta sani wajibi ne ita ta je ta nema, domin wannan wani haƙƙi ne da ya rataye da Ubangiji subhanahu wata'ala ba da shi ba. Haka ba ya da ikon ya hana ta sanin addininta don yana mijinta. Mijinta yana da haƙoƙinsa a kanta, amma wannan haƙoƙi nasa ba za su shiga haƙoƙin Ubangiji ba kuma. Saboda haka dole ne ya samar mata da yadda za ta samu karatu, ya sa ta inda ya tabbata za a koyar da ita. In kuma har ya ƙi samar mata inda za ta je ta yi karatu, ta ga akwai makarantar da za ta je ta koya, to wajibi ne ta fita ta je ko da bai yadda ba. Idan har ya zama da cinta da shanta wajibi ne a kansa, idan har da zai ajiye ta bai kawo mata cima ba, bai kawo mata abin da za ta ci ba, ya halatta ta fita ta je ta nema.
Don ta kare rayuwarta da lafiyarta. To babu shakka abinda mutum zai ciyar da addininsa gaba yana gaba. Idan har wannan abinda zai za ta raya gangar jikinta ne, to abinda zai raya ruhinta shine ya fi cancanta. Saboda haka za ta fita ko da ba da izininsa ba. Tun ne ba a yi rabon gadon dukiyarsa ba har lokacin da zakkar fidda kai ta yi, shin za a cire wa iyalin ne daga dukiyar da ya bari, ko kuma masu duk ɗaukan nauyinsu su ne za su cire musu? Idan har akwai dukiyar da za a iya cire musu, to ya fi kyau a cire a cikin wata dukiyar ba ta gado ba, domin dukiyar gado haƙoƙi ne daban-daban ya rataye da mutane daban-daban. Saboda haka yana da kyau a ce an raba, sannan kowa ya kuma ya tasarrufi da haƙƙinsa. Idan ba a raba ba, to in har akwai inda ake samun ci su sha, to shi wanda yake ɗaukar wannan nauyin sai ya fitar musu da ita wannan zakka ɗin, zai fi dacewa in aka yi haka. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya bijire wa littafina ko ya bijire wa wahayina, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle yana tare da rayuwa ta kunci ko mai tsananin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma mu tattaro shi makaho ranar gobe kiyama. Qala, yace rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya ubangiji, me yasa, ya ubangiji na, me yasa ka tashe ni makaho alhalin na kasance ina gani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah ya ce kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka sai ka manta da su, wato kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma kamar haka ne a yau za a yi watsi da kai. Je mun fara bayani akan wannan aya da muka yi bayanin al-ma'ishatu danka. Na farko mun yi bayanin azzikir, ana nufin wahayin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi tun daga kan annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan wa man ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa, tun daga kan shi har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah ya saukar masa da alqur'ani da wannan surar, wannan ayar farko ta wannan surar ta ambata, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. To duk wanda zai bijirewa wahayin Ubangiji subhanahu wataala, ya gujewa karantarwar annabawa, Allah subhanahu wataala ya ce to yana tattare da rayuwa wacce take mai tsananin kunci. Mun faɗi cewa malamai sun yi maganganu dangane da wannan rayuwa mai tsananin kunci, a ina ne za ta samu mutum. Wasu daga cikin malamai da dama, musamman cikin sahabbai da tabi'ai, sun fassara wannan rayuwa mai kunci da cewa ana nufin rayuwar, wato rayuwar kabari, ana nufin azabar kabari, wanda a jiya muka ambaci a maganganunsu. Wasu kuma suka ce wannan ayar tana nufin azabar wato kunci na duniya da kuma kunci na kabari din da kuma kunci na lahira. Duka ayar ta ƙunshi haka, domin lafazin al-ma'ishatu dank da Allah ya faɗa, wato rayuwa mai tsananin kunci, za ta ƙunshi wato siyaki ne da yake nuna umumi.
Duk da cewa siyaqul isbat ne, to amma tana da umum min haythul ma'ana, ta fuskar ma'ana za ta ƙunshi dukkan wata rayuwa da mutum zai yi bayan ya bijirewa koyarwar annabawa. To duk wata rayuwar da zai yi, sawa'un ta nan duniya ce ko ta cikin kabari, wato rayuwar barzakh, ko kuma ta lahira, zai yi ta ne a cikin kunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan shine sakamakon wanda ya bijirewa karantarwarsa, ya bijirewa littafinsa. Don haka idan mutum ya yalwata wa kansa ta hanyar biyewa zuciya abin da take so, ta hanyar bibiyar sha'awa, sha'awace-sha'awace, ta hanyar bibiyar son zuciya, to gwargwadon yadda zai yalwata wa kansa da bin abin da Allah subhanahu wata'ala bai haramta masa ba, da nema wa kansa hutu cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, to kuma gwargwadon yadda zai kuntata wa zuciyarsa, gwargwadon yadda zai kuntata wa rayuwarsa, kamar yadda gwargwadon yadda zai kuntata wa kansa ta hanyar kaucewa abin da Allah ya haramta masa, ta hanyar kaucewa bin sha'awa, to gwargwadon kuma yadda zai yalwata wa zuciyarsa, gwargwadon yadda zai faɗaɗa mata. Saboda haka yalwar zuciya ko kuma ƙuncin zuciya yana tattare da yalwar yadda mutum ya yalwata wa jikinsa, gangar jikinsa, wajen bin sha'awace-sha'awace ko kuma wajen bin san zuciya. Gwargwadon yadda ya yalwata, gwargwadon yadda zuciyar kuma za ta yi kunci. Gwargwadon yadda ya kuntata wa zuciyarsa ko kansa akan abin da Allah ya haramta masa, gwargwadon kuma yadda zuciyarsa za ta zama ta buɗe. Ubangiji subhanahu wataala zai buɗe masa ƙirjinsa. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Ubangiji sai ya buɗa masa ƙirjinsa. Ta gomashin da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, alam nashrah laka sadrak. Ubangiji ya yalwata masa a rayuwarsa. Saboda haka mutum shi yake da zabi, ko dai ya ji tsoron Allah a nan ya kaucewa abinda Allah subhanahu wataala ya haramta masa, ko da ransa baya so, ko da zuciyarsa ba ta so, don ya samu yalwar rayuwa ta gobe kiyama, ko kuma ya ainihin buɗa wa zuciyarsa, ya buɗa wa kansa yin abin da ya ga dama, wannan kuma ya haifar masa da ƙuncin rayuwa, ƙuncin zuciya da kuma tsananin rayuwa a cikin kabarinsa da kuma bayan an tashi kiyama. Da haka mutum ke da zaɓi, ya zaɓi wacce rayuwa ce tafi masa, ƙuncin nan da abin da zai kira ƙunci ya samu yalwa a lahira, ko kuma a'a ya samu yalwa a nan amma ya samu ƙunci a lahira, ko kuma a'a ya yalwata wa gangar jikinsa amma ya ƙuntata wa ruhinsa, ko kuma ya ƙuntata wa gangar jikinsa amma ya yalwata wa ruhinsa. Mutum ya zaɓi wanne ya fi masa. Babu shakka a wato ƙuncin zuciya, yalwar zuciya da ƙuncinta ba za a taɓa haɗa shi, wato ƙunci da yalwar ruhi ba za a taɓa haɗa shi da ƙunci ko yalwar gangar jiki ba. Domin ƙunci da yalwar ruhi wani abu ne da yake ɗorewa, da yake dawwama, domin ni'ima ce da ba za ta yanke ba, ni'ima ce ta gidan lahira, ni'ima ce mai ɗorewa, ni'ima ce mai zarcewa wacce ba za ta yanke ba. Amma ni'imar nan ni'ima ce wacce take duk yadda mutum ya yi tsawon rai to za ta kauta, wato ta rabu da shi ranar da aka ce kwanakinsa sun ƙare, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi da wani abu na rashin lafiya wanda zai hana masa jin daɗin duniyar, ko da kuwa ga ta nan a gabansa. Saboda ashe kaga gare ya zaɓa wa kansa yalwa ta cikin kabari, ya zaɓa wa kansa yalwar lahira, ko da kuwa ransa zai riƙa nuna masa cewa ya kuntata wa kansa, ya ɗauka wannan ba shi ne kunci ba. Allah ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda duk ya bijirewa wato karantarwa ta, ya bijirewa littafi na, wannan ya ƙunshi kafiri wanda ya cancanci wannan wa'idi, wannan narko. Hakanan ya ƙunshi mumini wanda yake babban babban laifi, wanda yake kaba'ira, ya shiga cikin wannan man a'rada an dhikri din. Ba kawai kafiri kadai ba, wanda shi ma yake mumini amma kuma ya zabi saban Allah subhanahu wataala, ya zabi ya aikata alkaba'ira, To babu shakka yana da shi ma nashi kaso na irin wannan kuncin, ko da kuwa kuncinsa ba zai kai kuncin kafiri ba. To amma shi ma da yake ya ɗauki wani salo na saba wa Allah wanda kafiri ya ba wa kansa wannan damar, to shi ma za a bashi gwargwadon abin da ya saba wa Allah subhanahu wataala cikin sa, gwargwadon irin kuncin da zai samu kenan. A gurin Ahlus sunna, mutum guda ɗaya za a iya samun sa da alhasanat da as-sayyi'at. Za a same shi yana da hasana, yana da sayyi'a, to sai ya cancanci sakamako kyakkyawa da mummuna gwargwadon ayyukansa. Wato mutum ɗaya zai iya haɗa duka abubuwan biyu, ya samu kyakkyawan sakamako da kuma mummunan sakamako na aikinsa. Wasu za su iya cewa za mu ga da yawa daga cikin a rayuwarmu ta yau, za mu ga da dama daga cikin waɗanda suke bijirewa imani da Allah, suke bijirewa karantarwar annabawa, suke bijirewa addinin musulunci, za mu gansu cikin rayuwa ta walwala, rayuwa ta nishaɗi, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta holewa, ta morewa. To ya aka kuma gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Gashi Ubangiji ya ce duk wanda ya bijirewa littafi na, to yana da rayuwa ta kunci. Ga waɗannan sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kafircewa karantarwa ta annabawan Allah, amma kuma gashi suna cikin rayuwa ta walwala, rayuwa ta jin daɗi, rayuwar da wasu amma suke sha'awar ina ma su ma ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma su ma su samu irin wannan. To ya za a haɗa wannan aya da ta ce fa inna lahu ma'ishatan danka da kuma abin da idan mu yake gani mana na wasu da suke walwala suna morewa cikin ni'ima? To abin da ya kamata mu sani shine wanda ya bijirewa imani da Allah subhanahu wataala, ko da a nan duniya kana ganin shi yana ta walwala, yana ta falfalawa cikin ni'imomi iri-iri, to ka sani cewa zuciyar shi tana cikin kunci, zuciyar shi tana cikin kewa, tana cikin kaskanci, tana cikin nadama. Ba za ta taɓa rabuwa da wannan nadamar ba. A zahiri haka kake ganin sa yana baka sha'awa da kyalkyalensa, to amma a zuci akwai kewa da yawa a cikin zuciyarsa, akwai wato kaskanci, akwai nadama da yawa a cikin zuciyarsa, nadamar da ba za ta yanke ba, domin kullum a cikin burace-burace yake, kullum abin da yake cikinsa na ni'imar da kake ganin ni'ima ce, azaba take zaman masa, ba ni'imar take zaman masa ba. Abin nan, abin da kawai yake rufe wannan azabar shine mayan, wato mayan da yake ciki. Yana cikin wani maye na duniya, abubuwan da yake so na sha'awar-sha'awan duniya, abin da ya shafi dukiya, abin da ya shafi shugabanci, waɗannan su suke sanya shi sai ka gan shi kamar baya cikin waccan azaba, domin yana cikin wani maye, hankalinsa baya tare da shi. Wannan idan bai sha giya ba, domin shi mayen giya ma ai ya fi wannan sauƙi, domin mayen giya mutum yakan wartsake zuwa wani lokaci, amma shi wannan mayen wanda zai kwankwaɗi san duniya a zuciyarsa ya bar Allah, to zai shiga cikin wani maye ne da mutum ba zai wartsake ba in dai ba imani ya komo ga Allah ba, to zai ci gaba da zama cikin wannan mayen sai ya waye gari ya buɗe ido ya ga kansa a cikin sansanin matattu. To a lokacin ne kuma zai farfado, lokacin da kuma farfado wannan ba za ta masa amfani ba. Don haka wanda duk ya bar Allah subhanahu wata'ala, to yana cikin rayuwa ta kunci, domin duk rayuwar da ta zama ba ta da babu, wato mutum ya yanke alakarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, to rayuwa ce ta kunci, domin rayuwa ce da mutum ya yanke alakarsa da rahamar Ubangiji mai yalwa. Kunci ne duk yadda mutum yake ganin a zahiri kamar ba kunci ba ne, kunci ne na yanke alaka tsakanin bawa da ubangijinsa, kunci ne na rashin samun nutsuwa da rashin samun kariya ta Ubangiji, kunci ne na mutum ya wayi gari cikin ɗimuwa da tababa da shakka da ainihin rikirkicewa. Kunci ne duk da zai jefa mutum cikin irin wannan, kunci ne da zai jefa mutum cikin kwaɗayi da haɗama, haɗamar duniya, haɗamar abin hannunsa, kwaɗayin abin hannunsa, Da kuma fargaba da tsoron ya rasa wannan abin hannunsa ɗin. Ba zai taɓa nutsuwa ba, ko yana da shi ba zai nutsu ba, ko ba ya da shi ba zai nutsu ba. In ya samu, kullum haɗama tana ƙara ƙaruwa a zuciyarsa, kwaɗayin abin da yake samu ƙaruwa yake a zuciyarsa, ba zai samu nutsuwa ba. Hakanan kuma fargaba da tsoro ƙara yawaita suke a zuciyarsa, domin gani yake kowane lokaci zai iya rasa abin da ya tara ɗin nan. Haka zai samu takuruwa a irin wannan yanayi, kamar da zai samu takuruwa wajen koyaushe za ka gan shi yana su kwana, yana guduwa ne, yana bin ƙyale-ƙyalen duniya, ya zai cin masa. Idan ya rasa wani abu daga cikin abin da ya bi a guje bai kama ba, to kuma za ka gan shi cikin nadama, cikin takaici, cikin damuwa. Saboda haka cikin kunci yake a kowane yanayi yake rayuwa a cikinta. Ba yadda za a yi mutum ya samu nutsuwa, ya samu tabbata, ya gagije a wannan rayuwa, sai ya shiga farfajiyar Ubangiji, sai ya shiga farfajiyar Allah subhanahu wataala. A lokacin ne zai samu nutsuwa, a lokacin ne zai yarda da kansa, a lokacin ne zai samu amincewa da kansa, domin a lokacin ne yake mustamsikun bil urwatil wuthqa, lokacin ne yake riƙe da igiya mafi ƙarfi wacce babu abin da zai lamfisa malaha, ba ta katsewa, babu abin da zai datse ta. Saboda haka imani shi ke sa rayuwar mutum ta haɓaka, ta ainihin yalwata, ta yi zurfi, ko da kuwa ba ya da shi, ko da bai kwana da komai a hannunsa ba. Wannan imanin zai masa yalwa a zuciyarsa, zai sa masa haɓaka a cikin wato nutsuwarsa, za ta zama ta samu nutsuwa. Wannan ita ce sa'ada ta haƙiƙa. Sa'ada ta haƙiƙa a rayuwa ba ita ce dukiya ba, ba ita ce tara dukiya ba, ba ita ce mutum ya kasance ya mallaki wato manya-manyan gine-gine ko manya-manyan kamfanoni ko motoci, ko ya samu mulki, ko ya samu shahara, ko ya samu wani wato wata ƙwaƙwalwa ta fitar hankali wanda ake maganarsa. Duk ba wannan ne sa'ada ba, ba wannan ne jin daɗi ba, ba wannan ne jin daɗi ba. Jin daɗi ita ce sakinatun nafs, sakinatun nafs, mutum ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin tagomashin da yawan mu'minai, wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imani. Shi ne wanda ya saukar wa mu'minai nutsuwa a zukatansu domin su ƙara wani imani akan imaninsu. Ba komai ne ya samu musu nutsuwar ba sai imanin. Idan babu shi to ba za a samu nutsuwar ba. Yayin da mutum ya samu nutsuwa, ya samu imani, to dukkan wani abin da za a tattago, duk wani abin da zai taso, kowace irin guguwa ce, to za ka same shi a nutse. Ubangiji ya saukar masa da nutsuwa. Duba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za su yi hijira, ka duba yadda kafirai suka bi su bayan sun shiga kogo, suka tsaya dab da kogon. Sayyidina Abubakar yana ga sawayensu suna kai komo, cewa hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa a kwance, a nitse, ya ga hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Ce menene? Yake cewa ya Rasulullahi, da ɗayansu zai sunkuya ya leƙa tsakankanin ƙafafuwansa sai ya hango. Zala ce da shi, ya Ababakar, ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Ya Ababakar, menene tsammaninka ga mutane biyu Allah ne na ukunsu? Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi cewa a wannan lokacin ya saukar da sakinarsa, ya saukar da nutsuwarsa tare da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Ya yi masa wannan illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar masa da nutsuwarsa, ya kuma saukar da wasu, wato ya karfafe shi da wasu rundunoni waɗanda ba sa baya ganin su ne mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya sanya domin su ba shi kariya. Da zarar mutum ya rasa imani, To irin wannan rutsuwar ya riga ya batta kenan, kuma rayuwarsa za ta kasance rayuwa ce ta ɗimuwa, rayuwa ce ta shakka, rayuwa ce ta tababa, rayuwa ce ke da ke cike da rikice-rikice, rayuwa ce da mutum zai ta damuwa ya rasa ansar rayuwarsa gaba ɗaya, domin zai rasa cewa shi wane ne, wane ne ya halicce shi, daga ina yake, ina zai je, meye manufar samuwarsa a bayan ƙasa, bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa, bayan an mutu kuma meye shi makomarsa. Waɗannan ansoshin ba ta yadda zai same su sai a cikin imani da Allah. Duk abin da zai mallaka. Wani likita ba Amerika ya ce yana matashinsa ya rubuta wasu abubuwa wanda yake ganin cewa su ne idan ya same su to ya gama samun jin daɗi na rayuwa, ya samu lafiya, ya samu dukiya, ya samu ƙarfi, ya samu shahara. Yana ga cewa in ya samu waɗannan abubuwa to ya gama jin daɗin duniya gaba ɗaya, ba kuma abin da zai nema ya ce ya rasa. Ya ɗauka sai ya je kai ma wani malaminsa, ya karɓa ya duba, ya ce babu shakka ka zaɓi abubuwan da tabbas duk wani ɗan adam yana tunanin samunsu, saboda ka kayi kyakkyawan zaɓi. Waɗannan abubuwa, lafiya, dukiya, shahara, ƙarfi, kaifin ƙwaƙwalwa, waɗannan abubuwa ne da kowa shi yake so ya samu, to ka dace wajen samunsu. Sai ce amma wannan duk zero ne. Sai ya karɓi alƙalaminsa sai ya soke, ya ce wannan duk wasa ne. Ce kalma ɗaya zan rubuta maka ko kalma biyu. Sai ya rubuta masa nutsuwar zuciya. Nutsuwar zuciya, wannan shine abin da kake so ka samu kuma shi kake nema, waɗannan kaɗai ba su samu maka ita ba. Likitan ne ya ce a lokacin duk ina ganin kamar wasa ne, ya za ya ce kawai wani nutsuwa, in na samu waɗannan ina nutsu. Ya ce ban fahimci haka ba sai bayan girma ya zo mu na fahimci lalle shi ne Hakim, shi ya goge da rayuwa, sai ya san menene rayuwa. Nutsuwa ita ce wanda duk ya rasa ta to ya rasa jin daɗin duniya, ko menene a gabansa, matuƙar bai samu nutsuwa ba, bai samu sakina ba, wanda dukkan wani abu in ya taso ita ce za ta sa shi ya zama a nutse, ba za a ga fargaba tare da shi ba. Kuma ita wannan nutsuwar abu ɗaya ke ba da ita, shi ne imani da Allah. Ka yadda akwai Allah, ka yadda shi ne mahalicci, ka yadda shi kaɗai ne ya cancanta ka bauta masa, ka yadda shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, ka yadda cewa abin da Ubangiji ya ƙaddara babu mai iya kawar da shi, abin da Ubangiji bai ƙaddara ba babu mai iya samun maka shi. Wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abinda duk ya same ka to dama ba zai kauce maka ba, ba zai kuskure maka ba. Abinda kuma duk ya kuskure maka to fa ba zai same ka ba. Sanin wannan shine zai san ka san manufar da ta sa Ubangiji yayi ka a bayan ƙasa. Ita ce za ta sa ka san hikimar samuwar ka kai a matsayinka na bil'adama da kake da wannan kira da Ubangiji yayi maka, ya baka hankali, ya baka bukatunka, me yasa yayi maka duk wannan, ya kawo ka nan bayan ƙasa. Sanin wannan shine zai sa ka samu abin da kake so. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da yawa waɗanda suka bijirewa Allah subhanahu wata'ala, suka bijirewa koyarwa annabawa, wasu ma suka bijirewa imani da samuwar Allah. Wasu ba su yadda ma akwai Allah ba, suna ga su suke tafiyar da kansu, suna ganin su cewa nature ce ta samar da su, ba wani ba su da wani mahalicci. To galibi suka rayu cikin kalak, cikin damuwa, cikin rashin nutsuwa, domin dukkan ansoshin tambayoyin da muka ambata a baya, daga ina kake, ina zaka, menene manufarka a nan rayuwar, bayan wannan rayuwa wace irin rayuwa za a je a iski, babu abin da zai ansa maka da wannan ansa tambayoyin sai imani da Allah.
Idan ko ba haka ba, to duk tambayar da duk ansar da zaka ba wa kanka, to gobe zaka warware ta. Waɗanda suka yi alfalasifatul malahida, mulhidai cikin malaman falsafa, waɗanda suka yi ta nemo wa kansu ansoshin waɗannan tambayoyi, sun yi ta tufka da warwara. Abinda suka ansa a yau, gobe za su warware. Abinda waɗancan suka ce shine ansar, waɗansu kuma za su ce ba ita ce ansar ba. Saboda haka sai su zama kawai kamar wani gashi ne wanda iska take kaɗa shi a sama, kamar gashin tsuntsu ne da ya cire daga jikin yake yawo a cikin sama, ba ya da ƙarar. Yau ka ji shi can, gobe ka ji shi nan. Kamar yadda wani yake cewa: bi rabbika ayyuhal falakul mudaru, a qasdun dhal masiru am ittiraru. Ya rikice saboda ya ki tsayawa ya bi Allah subhanahu wataala. Yake cewa ina haɗa ka da Allah, wai shi wannan ya kai wannan falaki mai kai kawo, wato waɗannan halittu da suke sama, tauraro da rana da wata da sauransu, wai a qasdun zal masir, wannan tafiyar ko tafiya ce ta gayya, a mittiraru ko ta tilas? To bai san yaya tafiyar take ba, shi yake tafiyar da kansa ko a'a akwai mai tafiyar da shi. Har yake ganin cewa samuwarsa a duniya ma ba ta da wani amfani, shi an samar da shi ba a nemi shawararsa ba, da an nemi shawararsa ma da ba a yi shi ba, domin bai ga amfanin zuwansa duniya ba. Famadha al-imtinanu ala wujudin li ghayri al-mujadin bihi al-khiyar, wa kanat an'uman law anna kaunan nukhayyaru qablahu aw nustasharu. Yake cewa to wai menene amfanin wannan samuwa a bayan ƙasa da aka yi mu a bayan ƙasa ba da zaɓin mu ba? Wa kanat an'uman, da za mu ji daɗi mu more a rayuwar nan da muke, da a ce kafin a samar da mu an nemi shawarar mu ko kuma an ba mu zaɓi. Shi a gurinsa yana ganin Ubangiji subhanahu wata'ala kawai yayi su bai shawarce shi ba. Saboda haka yana nuna fushinsa ga Allah subhanahu wata'ala da yayi shi babu shawara. Yake ganin cewa samuwarsa kawai wata sha'awa ce ta iyaye maza da mata, kawai sun biya sha'awar su ne aka samar da shi. Yake tir da wannan sha'awa wacce har ta jawo aka samar da shi. Cewa qabbaha Allahu ladhatan la adhana nalaha al-ummahatu wal aba'u, wa li adhana nalaha al-ummahatu wal aba'u. Shi nahnu laula al-wujud lam na'lif al-faqd fa ijaduna alaina al-bala'u. Yake cewa tir da wannan jin daɗi wanda muka cutu saboda kawai iyayenmu su ji daɗi, mu muka cutu. So law nahnu laula alwujud, ba dan an samar da mu ba ai ba za mu san da wani abu rashi ba. Sai muka samar da mu shi ya ja mana bala'in rashi. Kaga duk wannan me zai jawo wa mutum irin wannan wato maganganu? Sai barin hanyar Allah. Saboda haka ba zai samu ansar rayuwarsa ba. Akwai wani mawaƙi, shahararren mawaƙi ne na Farisawa, ana kira shi Umarul Khayyam. Shi ma haka yake, duk rayuwar an yi ta cikin ilimin falsafa, ba a koma zuwa ga ilimin addini ba, a karanta Alkur'ani ba, ba a karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai maganganun wasu katti can aka sa a gaba, waɗanda su kuma san Allah ba, ba san komai ba, tunani kawai suke yi da tsabar hankalinsu wanda yake da iyaka, kuma su ce za su yi tunanin abin da yake mawara al-ghaib, abin da ya wuce hankali ya risko shi, sai za su yi tunani a kansa. Don haka yake cewa labistu thawbal umr lam ustashar wa hirtu fihi bayna shatta al-fikr. Wai an ya sa tufafin rayuwa ba tare da an nemi shawararsa ba, ma'ana nan an samar da shi ba a shawara. Wa hirtu fihi bayna shatta al-fikr, don haka yanzu ya zo duniya duk ya rikice, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya rasa wanne zai ɗauka. Sai yake cewa fa sawfa amdu thawba anni wa lam adri limadha ji'tu ayna al-mafar. Ce to ni yanzu gashi zan nade wannan tufar da ke jikina, wato zai koma zai mutu da zama babu shi, amma wai har zai shi zai mutu bai san cewa limadha ji'tu, me yasa ya zo duniya ba, kuma bai san cewa aina al-mafar, ina zai gudu ba daga nan.
Haka ire-iren su da yawa wanda za mu ga a tarihi sun shiga cikin irin wannan ɗimuwa, sun rasa ansar samuwarsu a bayan ƙasa. Allah ya sa su cikin ma'ishatan danka saboda mai saboda i'rad, an bijirewa addinin Allah. Akwai Abul Ala al-Ma'arri, mawaki ne shahararre a duniyar adabin Larabawa. To yana da wasu maganganu haka waɗanda suke nuna cewa yayi nisa, yana har ya kai ga tunanin wace irin rayuwa yake yi, kuma wannan rayuwar shi fa bai gane mata ba, bai gane komai ba, me yasa ma aka yi mutane a duniya. Ke cewa duk littattafan da suka karanta da labarurrukan da suka samu ba su ba su ansa ba. Yake cewa kuma taurari, yana nufin hanyar duba, shi ma ita ma hanyar duba bata gano musu ansa ba. Nufariqul Aisha lam nadhfar bi ma'rifatin ayyul ma'ani bi ahli al-ardi maqsud. Ce lam yu'tina al-ilma akhbarun yaji'u biha naqlun wala kawkabun fil ardi marsud. Cewa gashi yanzu za su bar duniya, amma ba san me yasa aka yi duniyar ba. Littafan da suka karanta ba su ga ansar ba, kuma hanyar duba da taurari da suke tabi ita ma har yanzu bata ba su ansa ba. Ce asbahtu fi yawmi usailu an ghadi mutahayyiran an halihi mutadannisa, amma al-yaqinu fala yaqina wa innama aqsa ijtihadi an adhunna wa uhdisa. Yake cewa gashi nan yanzu ya wayi gari a rayuwarsa tambaya yake ina gobe ɗinsa take, bai san gobe ɗin ina take ba. Yana tambayar kansa mutahayyiran an halihi, wa ya ɗimauce ya rasa halin da yake ciki, ya yi dukun-dukun, ya ce ya rasa yaƙini, ya rasa menene tabbas. Yake cewa amma al-yaqinu fala yaqin, amma abin da ya shafi yaqini tabbas ce shi ya rasa tabbas. Wa inna ma aqsa ijtihadi an adhunna wa uhdisa. Ci ƙoƙarin sa kawai ya riƙa kame kame, ya riƙa shaci faɗi, amma ya kasa gano ansar. Yace sa'altumuni fa a'yatni ijabatukum man idda'a annahu darin faqad kadhaba. Ce kuna tambaya ta in ba ku ansa me yasa ni na rayuwa, ko me yasa ku kuke rayuwa, ko in mutu ina za a. To gaskiya duk wanda ya ce zai ba ku ansa to ƙarya yake. To haka suke ganin rayuwarsu, duk da gashi Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Mutane ne suna da ƙwaƙwalwa sosai, suna da tunani, suna da hazaka. Wasu kuma Allah ya shimfiɗa musu duniyar, suna da ita, amma saboda man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, suna cikin rayuwa ta kunci. Kuncin ba a zahirin zaka gan shi ba, ko ka gan shi da rigarsa kaca-kaca, ba haka zaka ga kuncin ba, ko ka ga ya rasa abin hawa ko ya rasa gidan zama. A'a, kuncin yana can zuciyarsa, yana can zuciyarsa. Shi ya san me yake ji. Yake cewa dhahikna wa kana ad-dhahku minna safahatan wa hukka lisikkan al-basitati an yabku tuhattimuna al-ayyamu hatta ka'annana zujajun walakin la yu'anu lahu sabku. Yake cewa muna ta dariya, amma dariyar da muke yi wauta ce. Kamata yi mutane a bayan ƙasa su riƙa kuka. Yace gashi nan yau da gobe tana rugurugu da mu kamar wata kwalba, sai dai bambancin mu ita kwalba watakila za a iya mayar da ita ta dawo a yi recycling ɗinta. Ce amma mu ba magana, kaga bai yadda ba akwai tashi alƙiyama ba kenan. Za a sake recycling ɗinka, za ka sake dawowa mutum. Kuma akwai ranar da za a yi maka tambaya, lokacin za ka ga yaƙinin da baka gani ba. Ubangiji subhanahu wataala zai nuna maka la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Saboda haka zaka samu har ma kin aure yayi shi al-ma'arri, wai saboda ya tausaya wa ƴaƴansa kai ya jefo su cikin bala'i kamar yadda iyayensa suka jefo cikin bala'i. To saboda haka babu abin da zai fitar da ɗan adam daga cikin wannan wato turkaniya, dole sai ya koma ga Allah subhanahu wataala, sai ya imani da Allah. Abin nan wannan Iliya Abu Madi wani mawaki ne ɗan ƙasar Lebanon wanda ya rayu a ƙasashen Turai, Akwai doguwar waƙasa da yake yana maganar cewa ji'tu la adri min aina walakinni ataitu wa laqad ra'aytu qaddami tariqan famashaytu fasabqa sa'iran shi'tu hadha am abaitu kayfa ji'tu kayfa absartu tariqi lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri. Ce shi dai ya gan shi ya zo, daga ina ya zo ina zai je bai sani ba, ya ga hanya a gabansa kawai ya kama bi, ina zai je bai sani ba, me yasa bai sani bai ce bai sani ba. Limadha lastu adri lastu adri, aqa'idun ana fi hadha alwujud am maqud, ana sa'irun am ad-darbu yasiru am kilana waqifun wad-dahru yajri lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri. Shin shi yake tafiya da kafarsa ko a'a duniyar ce take tafiya da shi, shi tsaye yake cak, ko shi da duniyar da tsaye suke, zamani ne yake gudu da su? Ce shi ya kasa ganewa, bai san bai yasa bai gane ba. Tuban Labanan ne, Kiristan Labanan ne, yayi rayuwa ta yi masa kunci, ya dawo Egypt, daga Egypt kuma ya tafi America. To a can ne ga dai ya je ya buɗe ido ya ga duniyar, amma kuma zuciya tana cikin ma'ishatan zanka, tana cikin kunci mai tsanani. Shi yasa babu yadda za a yi mutum ya iya gane hanya sai ya koma ga Allah subhanahu wataala. Hanyar Allah subhanahu wataala ita kadai ce hanyar da za ta samu mutum ni'ima. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda duk yayi imani da yayi aiki na ƙwarai, mace ko namiji, Allah ce yana mai imani, to tabbas za mu wasu rayuwa mai daɗi a duniya. Lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wala darul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin. Wanda suka kyautata, Ubangiji ya ce to a duniya suna da kyakkyawar rayuwa. Haka Ubangiji ya yi alkawari. An astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi har zuwa ajalin da aka ƙayyaje muku. Saboda ka imani da Allah, da komawa ga Allah, da tuba zuwa ga Allah, da istighfari, shi yasa mutum ya samu rayuwa mai kyau. Matuƙar ba wannan hanyar zai bi ba, to duk abin da ya samu ba zai samu rayuwa mai kyau ba, domin ba zai taɓa samun yadda yake so ba. Haka mutum ya nemi yardar Allah subhanahu wataala. Idan ya nemi yardar Allah subhanahu wataala, to komai zai masa zaki, komai zai masa daɗi. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu khitabu, walaita alladhi bayni wa baynaka amirun wa bayni wa bayna alalamin kharabu, idha niltu minka alwudda falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Yace ina ma ka yarda da ni, ina ma ka yi min zaki ko da rayuwa tana da ɗaci, ina ma ya zama na ka yarda da ni ko da kowa zai fushi da ni, ina ma ya zama abin da ke tsakanina da kai shine a gine, amma abin da ke tsakanina da kowa ya rushe. Idza niltu minka alwudda, in na samu soyayya daga wajenka, fal kullu hayyun, to komai ba mai sauƙi ne. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, duk wani abu a bayan ƙasa ƙasa ne, ƙarshen sa ƙasa. Saboda haka abin da mu'mini zai yi fata shine samu yarda Allah, samu kyakkyawar alaƙarsa da Ubangiji ta yi kyau. Amma ba haka ba, to yana cikin alma'ishatu danka, rayuwa mai kunci. Babu abin da zai hada zuciya ta nutsu sai komawa ga Allah. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yana cewa fa fil qalbi sha'thun la yalumuhu illa al-iqbalu ala Allah. Zuciya a hargitsa take, babu abin da zai hada ta guri guda sai komawa ga Allah, sai fuskantar Ubangiji. Ce wa fihi wahsha la yuziluha illa al-unsu bihi fi khalwatihi. A cikin zuciya akwai kewa, babu abin da zai kawar da wannan kewar sai samun ɗebe kewa tare da Ubangiji subhanahu wataala. Ce wa fihi huzn, akwai damuwa a cikin zuciya, la yuzhibuhu illa as-sururu bi ma'rifati. Babu abin da zai tafiyar da wannan damuwa sai farin ciki da sanin Allah, wa sidqu mu'amalati, Da gaskiyar mu'amala da shi subhanahu wata'ala. Wa fihi qalaq, akwai tababa da shakka a cikin zuciya. La yuskinuhu illa al-ijtima'u alayhi wal firaru minhu ilayhi. Babu abin da zai sa a samu nutsuwa, zuciyar samu nutsuwa, sai idan gaba ɗaya zuciyar an tattaro ta ga Allah subhanahu wata'ala, ta ɗunguma, ta su kwana zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ce zuciyar da za ta samu nutsuwa. Wa fihi niranu hasarat, a zuciya akwai wuta ce na nadama wanda ba za su la yutfi'uha, ba abin da zai rufe wannan, wato zai kashe, zai bice wannan wutar ta nadama, illa rida bi amrihi wa nahyi, sai yarda da umarnin Allah da haninsa, wa qada'ihi, da hukuncinsa, wa mu'anaqati sabri ala zalika ila waqti liqa'ihi, mutum kuma ya rungumai haƙuri akan haka har zuwa lokacin da zai haɗu da Ubangiji. Wa fihi talabun shadidun, a cikin zuciya akwai buƙata mai tsanani, la yaqifu duna an yakuna huwa wahdahu matlubu. Buƙata ce, nema ne a cikin zuciya mai tsanani, ba ta yadda za a yi zuciyar ta tsaya har sai ta kai ga samun Allah subhanahu wataala. Samun Ubangiji subhanahu wataala, isa ga Ubangiji subhanahu, shi zai sa zuciyar ta samu abin da take so. Wa fihi faqa, zuciyar cike take, zuciya cike take da talauci. La yasudduha illa mahabbatu, babu abin da zai ainihin toshe wannan zuciya sai san Allah. San Allah kadai shi zai toshe wannan buƙata. Wal inabatu ilaihi, da mayar da al'amari ga Allah subhanahu wataala, wa dawamu dhikrihi, da dawwama dimantar ambatan Ubangiji, wa sidqul ikhlasi lahu, da gaskiyar ikhlasi, tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala da yi dan shi. Walau u'ta ad-dunya wa ma fiha lam tusaddu laka tilka al-faqatu minhu abadan. Da za a ba mutum duniya duka da abin da yake cikinta, wannan buƙatar ta zuciya ba za ta taɓa kawwa ba, matuƙar ba a zuƙi Allah ba subhanahu wata'ala. Don haka ashe kaga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce da mu, man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda duk ya bijirewa wato littafin Allah yana da rayuwa ta wulakanci ko yana da rayuwa mai tsanani, to ya sani cewa wannan tsananin akwai shi tare da dukkan wani wanda zai bijirewa hanyar Allah. Kada ka yi zaton cewa daga zarar ka ga mutum cikin wata ni'ima ta zahiri ka zaci cewa shi baya tare da wannan kuncin. Babu shakka yana tare da shi, matuƙar da ya bijirewa hanyar Allah. Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu taro shi ranar gobe kiyama yana makaho. Wato za mu taro shi ranar gobe kiyama baya gani, yana makaho, a lokacin da kowa yake son ya ga inda zai sa kafarsa, domin irin bala'ai da suke tattare da wannan rana. Ga bala'in da ake ciki na tsayuwar mahshar, ga kuma hawan siradi, wanda shi ma haka za a je duk halittu su hau, kowa ta kansa yake. Annabawa suna rabbi sallim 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 sallim. To a lokacin shi Ubangiji subhanahu wataala zai sakanka masa da makanta a wannan lokaci. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ce ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni makaho alhalin da a duniya ina gani? Ya aka yi haka ta faru da ni? Allah ce kazalika atatka ayatuna, ai kai ma haka ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, kai buris da su, kamar baka ji ba, karanta maka ake, wa'azi ake, faɗakar da kai, jan hankalinka ake, amma a banza a wofi. Wa kazalika al-yawma tunsa, to kai ma fa a yau haka za a yi watsi da kai, ba wanda zai bi ta kanka, ba wanda zai kula ka. Wanda ita ce ansar da ya ji. Malamai sun yi saɓani, sun yi bayani dangane da lima hashartani a'ma, wa da me ka tashe ni makaho, wani irin makanta, makanta ido ko makanta zuci, ko makanta ido da zuci din duka. Da shi insha Allah a karatunmu na gobe za mu yi bayani. Abinda muka faɗa da daidai Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.